أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم ila anwaril ma'rifati wal ilmi alim ya haƙ. Yan uwa masu daraja, masu bibiya da dakon shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina yi mana barka da shan ruwa, ina kuma taya mu murna da farin cikin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu da ya ƙaddari muna daga cikin waɗanda za su ga wannan wata. Ina addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su yi ibadu karɓaɓɓu, su nemi kusancin Allah matuƙar neman kusanci da neman da yardarsa. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a ba su aljanna. Allah ya ƙaddara yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana karamci muka ga wannan wata. Allah Ubangiji ya ƙaddara mana mu yi azumin sa lafiya, Allah kuma ya maimaita mana, amin. To godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukaki wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitarmu. Shirin da yake bayani akan ɗimbin alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara su a cikin shari'ar mu ta musulunci. To kuma kamar yadda kuka sani, kasancewar kusantowar watan Ramadan kuma gashi har mun shiga cikinsa, don haka shirin mafitarmu sai kuma kawai ya juya akalarsa, zai riƙa magana ne akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan har insha Allahu sai Ramadan ya fita. To insha Allahu a yau ina so mu tattauna magana akan muhimmancin lokaci a cikin Ramadan. Awqatuka fi Ramadan. To yanda zaka kula da lokutanka, ki kula da lokutanki, na kula da lokutana, mu kula da lokutanmu a cikin watan Ramadan. Domin alfarmar lokutan wannan wata na Ramadan ba irin sauran lokuta ba ne, lokuta ne na musamman. Da haka mutumin da ya hasarar lokutansa, ya banzatar da lokutansa, ya wulaƙantar da su, ya hasararsu a cikin wannan wata, to hasara ce mai girman gaske. Domin abu ne ƙididdigagge, ga kuma tarin alkhairi, ga kuma tarin albarka. Wata Ramadan kamar yadda muka sani yana da farko, wanda da zarar Sha'aban ya yi nisa, musulmai suna dakon Ramadan, suna ta shirye-shiryen Ramadan. Ma'ana yana da farko wanda ake ta dakon shigarsa. Da zaran watan Sha'aban ya yi ya kai 28, 29, to subhanallahi ana matuƙar jiran Ramadan zai fara. Haka kuma yana da nihaya ma'arufa, wato yana da ƙarshe wanda yake sananne ne. Da zarar watan Ramadan ya kai 28, 29, to ana dakon kuma watan Shawwal, ma'ana Ramadan ya ƙare. Sai dai kuma in Allah ya ƙaddara Ya sa wata ya kasance ya zama kwana 30, amma dai kuma labudda daga wannan kwana 30 washe gari kuma an shiga wani wata daban, Ramadan ya tafi. To kasancewar abu mai matuƙar daraja wanda aka mallaka wa mutum, bayan kuma matuƙar darajar shi sai kasance cewar abu ne ƙididdigagge. To ya kamata mutum ya yi wa kansa faɗa kafin wani ya masa, ya ja kunnen kansa kafin wani ya ja masa, akan cewar lallai lallai ya amfani da lokutansa a cikin Ramadan, kada ya hasara su. Idan muka zurfafa tunani za mu ga kamar yadda malamai suke magana cewar an jarrabe mu a Ramadan da zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, wato kamar test ne, gwaji ne. Subhanallah, zaɓin shi ne tsakanin abubuwa guda biyun shi ne tsakanin shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala da shiriyar Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma tsakanin tunzirar zuciya, wato abin da zuciya take tunzirar mutum ta ƙawata masa, ta ɗora shi akan keken ɓera akan ya aikata wannan abu. Wato abu ne subhanallahi gashi nan a bayyane, abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin mu da shi da yin azumin Ramadan, ƙarshen ayar abin da ya faɗa, aya ta 183 a cikin suratul Baqara, ƙarshen ayar abin da ya faɗa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la'allakum tattaqun, domin ku samu taqwa. Wannan shine alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin mu da shi, saboda haka ya wajabta mana azumin Ramadan. Idan muka samu taqwa, an gama, an gama komai, alkhairi ya cika. To imman dai mutum wanda yake kiran kansa musulmi, ma'ana imman dai musulmi ya zaɓi shiriyar Allah da ta ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya bi hanyar da zai zama mai taƙawa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin hikimarsa da ya wajabta mana azumin Ramadan, wato saboda mu samu horo, a horar da mu, sai mu zama mu kasance akan saiti, saitin da za mu saitu akan bin dukkanin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, da kuma hannuwa daga dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu ta hanyar annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Muna masu fatan lada wurin Allah, muna kuma masu jin tsoron azabar Allah. Wannan shine abin saitin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so mu saito akai idan muka yi azumi. To saboda haka zaɓi ya rage wa musulmi, in man ya zaɓi shiriyar Allah da ta ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, ya bi hanyar da zai samu wannan taƙawa. Hanyar da zai bi shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar koyi da Annabi alaihi salatu wassalam da biyayya ga abin da ya faɗa mana. Muna masu fatan lada, muna masu fatan ladan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sannan muna masu tsoron azabar Allah wajen don haka wajen gujewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To abin da zai duwar shi ne zaɓin, imam mutum ya zaɓi wannan ta hanyar yin ibadoji a dukkanin lokuta na lokutan Ramadan, ibada daban-daban, amma kamar yadda muka sani kullum ake jaddada mana cewar ba wanda zai yi wata ibada ma'ana kansa tsaye a ganin damansa, a'a, Sai ya jira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya masa. Ma'ana duk wata ibada sai wadda ta zo daga wurin Annabi alaihi salatu wasalam Allah zai karɓa. To saboda haka a lokuta na lokutan Ramadan ya zama cewar mutum ya yi amfani da wannan lokuta wajen gabatar da ibadu daban-daban irin waɗanda Annabi alaihi salatu wasalam ya koya mana. Ya haɗa da karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani kuma ba haka kawai mutum ya ta sauka ya ta sauka rere parrot kamar a'a. Ya zama ana karatu ana tadabbur. Ana karatu ana zurfafa tunani akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Saboda Alƙur'ani yana magana da kai, yana magana da ke, yana magana da ni, yana magana da kowa. Da haka lokacin da muke karanta Alƙur'ani kamata yi mi matuƙar zurfafa tunani a cikinsa saboda mu fahimci me Allah yake faɗa mana, me Allah yake ce mana. To karanta Alƙur'ani ta wannan siga tare da kyautata karatunsa da kiyaye faɗa harfansa daidai, ibada ce babba daga cikin manya-manyan ibadoji da ake gabatar da su a Ramadan. Saboda haka lokutanmu mu tabbatar da cewar mun amfani da su wajen karanta Alƙur'ani. Bayan karatun Alƙur'ani da sauran zikiri. Zikiri ya haɗa da tasbihi, gode wa Allah, tahmidi, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mutum ko Alƙur'ani mutum ba zai iya karanta shi ba dole sai da me? Sai da takardar Alƙur'ani a hannun mutum idan bai haddace shi ba kenan. Amma zikiri fa ko a wane yanayi mutum yake, yana tafiya, yana kwance, yana kashingiɗe, kowane abu yake, yana cikin aiki zai iya zikiri. Duka waɗannan zikirin mutum zai iya yi. Kuma wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwar Ƙur'ani, ma'ana ya haddace shi, zai iya tilawarsa a lokacin da shi ma yake aiki ko yake tafiya ko yake kwance ko yake kashingiɗe, duka zai iya. Bayan wannan da addu'a, mutum ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya roƙi mafi tsadar abin da ake roƙa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi tsada shine shiriya. Bayan shiriya, ilimi. Tunda dole sai da ilimi ne mutum zai shiryu. Ilimi shi zai haska wa mutum hanyar shiriya. Mutum ya nemi shiriyar Allah, mutum ya nemi ilimi wanda zai fahimci addinin Allah. Sannan kuma mutum ya nemi lafiya, ya nemi tsari daga fitintunu da suke faruwa a cikin rayuwa. To bayan wannan kuma duk abin da mutum zai roƙa ya roƙa na alkhairi. Waɗannan su ne jigon abin da mutum zai roƙa. In Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum shiriya, ya ba shi ilimi mai amfani, to insha Allah kowane alkhairi zai samu. Mutum ya nemi aljanna, mutum ya nemi tsari da wuta. Kuma mun tabbatar da cewar Allah subhanahu wata'ala already ya tanadi abubuwa alkhairan da zai yi ga waɗanda suka yi masa biyayya a cikin wannan wata. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a kowane dare akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai yanta daga wuta. Da haka sai mu dage wajen kyautata niyya da kyautata alaƙar mu da mahaliccinmu da ibada gwargwadon iyawarmu. Bayan addu'a sai sadaka, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore wa bawa. Bayan sadaka sai kiyaye alfarmar wannan wata. Ya zama cewar lokutan wannan watan an girmama su, an karrama su, an darjanta su. Mutum kada ya sake ya kuskura ya wulaƙantar da lokutan watan Ramadan. Bayan wannan ikhlasi, ya zama cewar duk abin da mutum zai yi ya yi shi saboda Allah subhanahu wata'ala, kuma ya yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda wannan abubuwa guda biyu su ne sharaɗin karɓar kowane aiki.
To wannan shine zaɓin farko. Imman mutum ya zaɓi wannan, imman kuma mutum ya yadda da tunzirar zuciya wadda za ta ɗora shi kan keken ɓera, ta ƙawata masa abubuwa daban-daban, sai zama cewar duka waɗannan abubuwa da na faɗa ya yi opposite ɗinsu. Duka waɗannan abubuwa sai zama cewar ya yi kishiyarsu. Imman mutum ya zaɓi wannan shiryar ya zama daga cikin masu taƙawa, ma'ana sakamakon azuminsa sai ya kasance masa ya buɗe masa hanyar da zai zama mai taƙawa, ko kuma ya zaɓi akasin wannan shine ya bi son zuciyarsa, ya wulaƙantar da lokutan wannan wata mai alfarma a cikin yin abin da ba zai amfanar da shi ba a cikin lahira. Allah kai mana tsari. Mutum ya wulaƙantar da lokutan Ramadan a cikin ayyukan da ba za su amfanar da shi ba a lahirarsa. Allah kai mana tsari. Ya zama cewar ya bar karatun Alƙur'ani ya kama waya ƙamƙam. Mutum ya saka data da kuɗinsa da aljihunsa, ya shiga can, ya shiga can, ya shiga can, azuminsa ba zai hana shi wannan ba. Duk abin da ya ga dama shi kawai zai yi da wayarsa, ya yini yana kan waya, ko kuma ya shafi wani lokaci cikin dare yana kan waya yana shirme, abin da ba zai taɓa amfanar da shi wani alkhairi na lahirarsa ba. Ya zaɓi chatin da mutane ya bar zikiri, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya ta magana da mutane cikin waya ko kuma ya ta hira da su ba tare da waya ba, ya bar ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya bar addu'a, ya bar neman abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi da shi na game da shiriya, na game da ilimi wanda zai fahimci addini, na game da neman afuwar Allah, neman alkhairan Allah, abin da ya shafi lahira, lahira ta kyau. Mutum ya bar duka waɗannan sai ya zaɓi kawai neman burace-burace na duniya. Kawai abin da yake so ya samu kaza, ya samu kaza, ya fantama, ya ji daɗi, ya alfahari, khalas. Wannan ku hatsari ne babba. A lokacin addu'a mutum ya specifying ɗin duniya babu lahira, halaka ce, hatsari ne babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wasu nau'i na mutane waɗanda suke cewa rabbana atina fid duniya, wato kawai abin da suke nema Allah subhanahu wa ta'ala ya basu a gidan duniya. Allah ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Ba su da komai a lahira, ba su da komai a lahira. To akasarin mutanenmu akan wannan ɗabi'a suke. Mutum zai shafi lokaci yana addu'a, amma duk abin da yake addu'a akan abin da ya shafi duniyarsa ne. Kuma kowane abu da ya roƙa, in ka ɗaga shi, ka jijjiga shi, ka karkaɗa shi, zaka ga cewar zai iya zame masa fitina a cikin rayuwar shi. Amma shi yake buri, shi yake fata, saboda me? Saboda ya wataya, ya sarara kamar yadda ya ga ana sararawa a zahiri, bai san menene a cikin batsini ba. To bayan wannan, a bar sadaka wadda Allah subhanahu wata'ala yake so, ko ba a lokacin Ramadan ba, musamman lokacin Ramadan, sadaka ga fakirai, sadaka ga makusanta, sadaka ga marayu. Sai a tafi kuma ga almubazzaranci. Almubazzaranci, subhanallah. A Yanzu ake almubazzaranci, ya zama cewar mutum a iftar ɗin kawai gidan shi, a shan ruwan da zai yi a gidan shi, mutum shi shi kaɗai daga shi sai iyalan shi, ya zama an kashe kuɗi sama da 100,000 a rana guda ɗaya. Da kansu suke faɗar wannan magana. Abin ya zama almubazzaranci, ya zama kamar competition ne. Sai a yi abinciccika wanda a zahirance har a batsinance wannan abincin ya yi yawa. Ya yi yawa, almubazzaranci ne. Kawai ana so me a nuna cewar an isa ne. Kuma yanzu abin ya juye ya zama me, ya juye ya zama hauka. Saboda babu kalmar da za a iya bashi a zauna lafiya sai hauka. Ya zama hauka. Mutum ya yi me, ya tara dishes a gaban shi daban-daban daban-daban daban, kowanne ya ci kuɗi ba ƙarami ba. A wani cikin za a zuba su? A wani cikin za a zuba? Ya fi ƙarfin mutum, ya fi ƙarfin iyalan mutum. Almubazzaranci ne, sannan kuma cutar da kai ne. Duk mutumin da ya zauna ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan ba akan ƙa'ida ba, sai ya biya wannan bashin. Sai ya biya wannan bashin. Ga wa'azi nan, ga lessons nan muna ta kallo a rayuwar duniya cewar duk mutanen da suka sake suka riƙa ciye-ciye kai tsaye haka barkatai ciye-ciye, to ba a 'yan shekaru, ba a rufe shekaru 'yan ƙalilan face sun fara biyan bashin wannan ciye-ciyen da suka yi. Na farko sakamakon wannan siga zai damƙe su, waye zai damƙe su, wannan da to wannan bashin in suka riƙa biyan sa, a ce musu kar su ci kaza, kar su ci kaza, kar su ci kaza, in suka riƙa biyan wannan bashin in ba Allah ne kiyaye su ba sai sun mutu za su daina biyan wannan bashin. Tsawon rayuwar mutum yana biyan wannan bashin abin da ya ci. Wannan cima ce wacce ta saɓa wa ƙa'idar lafiya, ta saɓa wa ƙa'ida ta addini. Yanda addini ya tsara mana ba haka ba ne. Addininmu ya tsara mana rayuwarmu yanda za mu kasance muna da kyakkyawar alaƙarmu da mahaliccinmu, ba mu yi almubazzaranci ba. Allah baya son almubazzaranci, shi ya bayar yana sane. Kuma ya faɗa mana innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Almubazzarai ƴan uwan shaitan ne. Shaitan kuma li rabbihi kafuran. Allah baya son almubazzarai. Addinin mu ya tsara mana yadda za mu kasance a cikin rayuwarmu, yadda za mu sami kyakkyawar alaƙa da mahaliccinmu, sannan mu sami kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da junanmu, ma'ana junanmu mu mutane, sannan mu sami kyakkyawar kuma lafiya ingantacciya, jikinmu ya zama mai lafiya ta hanyar abin da za mu ci, ta hanyar abin da za mu sha. Hatsari ne ga bawa ya kasance a rayuwarsa 24 hours ɗin shi, kowane motsin shi jiran abinci yake yi. Hatsari ne babba. An san cewar dole sai da abinci za mu rayu, dole sai da abinci za mu rayu. Amma kuma ya zama cewar mutum throughout kawai tunanin abinci yake, hatsari ne ko ba lokacin azumi ba, ballantana lokacin azumi. Ya zama cewar mutum ya yi suhur, bayan ya yi suhur kuma tun da gari ya waye yana nan yana ta mai jiran a sha ruwa zai ci abinci. Da haka yanzu abin da kuma ya ɓulla, ma'ana yake kasancewa a gidaje, mafiya yawan gidaje, musamman gidajen da Allah ya horewa, zai zama cewar tun safe ana aikin abu ɗaya, ana aikin iftar. Tun safe ana aikin shan ruwa. Tun safe ana aikin shan ruwa. Mace bata zauna ta ambaci Allah ba, bata zauna ta karatun Qur'ani ba, bata yi nafilfili ba, duka ta zauna kawai me ana sha'awar wannan abinci, gashi za a yi shi, wancan ma ana sha'awar shi, za a yi shi, kawai haɗa abinci. Haka za a yi ni Subhanallahi, har akai wani lokaci ana kicin, ana ta menene, ana ta kokawar haɗa abinciccika daban-daban daban wanda za a bi son zuciya, a bawa zuciya abin da take so. Sai ya mantar da mutum duka ibada da ya kamata ya yi, sai ya mantar da mutum tunani mai kyau duka wanda ya kamata ya yi. Ba haka ake Ramadan ba. Daga ƙarshe jikinta ya mutu, ya gaji, ko da tana da waɗanda suke taya ta. Waɗannan ayyukan da ake yi na yanzu na alfahari dole mace ta yi da kanta, ba wani 'yan aiki ba ne kawai. Bayan an gama waɗannan abubuwan da gwalangwaso da wacece da mecece da shirme, jiki ya mutu, babu lokacin da mutum zai kuma raye da ran shi, babu. Babu. An ci abinci, ciki ya cika daban-daban, jiki ya mutu, an sa wa jiki sinadarai wanda zai cutar da shi. Saboda haka ƙarshe sai bacci. Sai kuma ana jiran me, ana plan ɗin me abin da kuma gobe za a yi. Shikenan 24 hours ɗin mutum kawai tunani yake akan ya ci abinci. To ina kuma azumi? Ina ma'anar azumi? Ina maganar azumi? Ai kawai ana cin abincin azumi ne saboda ya taimaki mutum ya samu ƙarfi, ya samu nishaɗi wanda zai yi ibada ya kuma ɗora wani azumin sa washe gari. Amma in ba haka ba, ba haka ake yin azumi ba. Da haka system ɗin da Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana shine mi suhur. Ya ce fa inna li suhuri baraka, akwai albarka. In mutum ya suhur, kuma kamar yadda in ya bi format irin na Annabi alaihi salatu wasallam, yana yin suhur dab da as-salatu, yana jinkirta shi. Idan mutum ya ci wannan abincin, ko me ya ci, hatta ko ruwa ya sha, sai ya zama cewar kamar da safe ya sha wannan ruwan. Sai Allah ya taimake shi, ya ƙarfafe shi, ya tallafe shi da wannan abu da ya samu ya ci, sai ya zama cewar ya yi yininsa ba tare da ya galabaita ba. Duk da cewar wasu cikkunan su su ne musu ƙarya akan idan suka yi suhur za su ji yunwa, in ba su yi suhur ba lafiya, cikin su ƙarya yake musu. To idan mutum ya zama na cewar ya samu wannan, zai zauna ya ibadojinsa daban-daban daban-daban. Da zarar kuma magariba, ma'ana rana za ta faɗi, an sha ruwa, sai mutum kuma ya gaggauta mai buɗe bakin shi. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya tsara mana. Lokacin cin abu, lokacin buɗe baki, mutum ya buɗe da me? Ya buɗe da dabino, idan bai samu dabino ba ya buɗe da ruwa, halas. Ya samu ɗan wani abu ya sa a bakinsa ya tafi ya sallah. Ya dawo ya ci wani abu. Amma irin wannan zai hana mutum ma sallah ma, sai ya hana mutum ma ya fita. An cika tebul da abinci daban-daban daban-daban daban. Kuma wata fitina, babbar fitina ita ce ba saboda Allah ba. A ƙa'ida abin da ake so magidanta su wadata iyalansu da abinciccika a Ramadan, ma'ana wanda za su ci su yi nishaɗi su samu ƙarfin biyayya ga Allah da bauta. Kadaran kadahan, ba tare da almubazzaranci ba. A bawa makusanta, a bawa makota, a bawa wanda yake buƙata idan suna da wannan hali. Wannan shine ta wannan abin da ake so irin magidanta su buɗa. Su yi shi saboda Allah, ibada. Dama ci da mata ga mazajensu ibada ne, sadaka ne. Hatta abin da mutum zai saka a bakin shi, ya nema halal ya sa a bakin shi, sadaka ne. To subhanallah, wannan shine idan mutum ya yi ikhlasan ibada ce babba tsakaninsa da mahaliccin shi. To sai kuma aka mai da wannan kuma almubazzarancin, bayan almubazzarancin kuma wannan ciyarwar sai zama abin alfahari. Duk matar da ta yi irin wannan girke-girke ta jere shi za a yi iftar da za a yi iftar, sai an ɗauka, sai an tura shi duniya. A ce gidan wance kun gani yadda take iftar ɗinta, gidan wance ga yadda take iftar, a'a wancan dishes ɗin wannan ya fi wannan yawa, a'a na waccan ya fi yawa, a'a biki ga waccan irin abincin da shi kenan maganar. Mutum ya yaudari kansa, ya yaudari ‘yan uwansa musulmi, ya ɓata wa kansa lokaci, ya ɓata wa ‘yan uwansa musulmi.
Waɗanda kuma ba su da wannan halin, kullum menene, kullum burinsu su ma su kai wannan matsayin, su yi wannan fitinar. Shikenan mutum ya rasa ikhlasi, ya yi alfahari, ya yi almubanci, ya ɓata dukiyar shi, kuma ya riga ya gafala. Irin waɗannan abubuwan duka suna gafalar da mutum akan yanda ba zai yi ma tunanin wai a wani alkhairi ma yake ciki. Irin waɗannan abubuwan ba za su bar mutum ya tunanin cewar a cikin wani alkhairi yake, ma'ana wannan watan ya ga girma girma da alfarmar da Allah subhanahu wata'ala yi wa bawa, ya wayi gari ya tsinci kansa a cikin watan Ramadan, ba zai iya gani ba. Mutum ba zai iya gani ba. Kawai kullum yana mai plan ɗin abin da zai ci, plan ɗin menene, shikenan kuma aka gama wannan abubuwan, an ɓata lokaci gaba ɗaya, kuma sallah ta zo ma akwai plan ɗin da aka yi na saɓan da za a yi na musamman. To she mutum zai nemi yardar Allah? Yaushe mutum zai nemi yardar Allah? Yaushe mutum zai amfani da damar da aka bashi ta wannan wata? Allah subhanahu wata'ala dama fa ya bamu fa, dama ya bamu mutum ya zage, ya zage, ya nemi aljanna a bashi, aljanna da take da tsada, faɗin duniya da lahira babu wani abu wanda za a ba wa mutum kyauta banda yarda Allah kamar aljanna. Inna jannatan lahi ghaliya, aljanna Allah mai tsada ce, tsada ne da ita matuƙar tsada, ba a shigar ta face bayan an jarraba mutum, an testing ɗin shi, sai mutum ya wujijjiga. Amma kuma a cikin Ramadan Allah subhanahu wata'ala sai ka mana cikin hanya mai sauƙi da za mu nema aljanna, saboda ba a san daraja aljanna ba ne. Aljanna ‘yan uwa, aljanna wadda idan mutum ya shige ta ba shi ba baƙin ciki, ba shi ba ɓacin rai, ba shi ba cuta, ba shi ba tsufa, ba shi ba muni, ba shi ba wani abu ya bujiro masa wanda baya so. Kaɗan kenan daga ni'ima ta aljanna. Ita fa aka ba mu damar mu nema. An rufe dukkanin ƙofofin wuta, amma musulmi ya zo ya ɓata lokacin shi yana wani abu nonsense, abubuwa abin takaici ana ɗorawa a social media. Mutum yana jawo kansa fitina, mutum yana jawo kansa jafa'i, daga ƙarshe jawo kanshi ɓarayi. Abu na alfahari har a junan su suna ta wallahi ba zan iya wannan iftar ɗin ba. Mutum zai kashe almost 150 kullum, ni ba zan iya ba, in ne kaza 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 ya isa. Abin dama na alfahari ne, na alfahari. Da haka yan uwa, ina kiran kai, ina yi wa kaina nasiha, ina kiran kaina da kaina, kuma ina kiran ma akan cewa lallai lallai mu yi amfani da lokutan mu, mu kiyaye alfarmar wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, Allah ya mana tsayi da fitintunin da suke bijiro wa musulmai. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Akwai fitintunu masu tsoratarwa, saboda subhanallahi, doron da aka ɗora mu, saitin da aka ɗora mu mu saito a kansa, a hankali a hankali subhanallahi mutane suna ta zamewa, sun ɗora kansu akan abin da suka ga dama, abin da ya yi wa ransu daɗi, duk abin da zuciyarsu ta tunzura su, suna ganin cewar haka ne zai fi musu daɗi, shi suke bi. To wannan kuwa ba ƙaramin hatsari ba ne a rayuwa ta duniya ma, ballantana ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da mu. Yan uwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wani shiri na gaba na mafitar mu, insha Allah za mu ci gaba da magana akan abin da ya shafi Ramadan da yadda kuma ya kamata mu yi shi. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa mana daga cikin bayinsa datattu. Wallahu ta'ala alam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.